Ƙarshen dadiro kashi na 5.
Abin da nake so ki sani, 'yan matan yanzu ba samari suke so ba, dukiyarsu suke so. Don haka muka yanke shawarar neman masa auren Habiba. Babu ruwanta, don bata ma san tarin dukiya da sauransu ba. Ai Habiba mace ce, ina tunanin ba za ta wani sha wahala da shi ba. Momi ta jinjina kai tare da cewa Allah dai ya daidaita tsakaninsu. Dadi ya amsa da amin. Tunda ya shiga part ɗinsa ya wuce. Ganin kiran Sara na sake shigowa, rai a ɓace ya ɗaga wayar. Kafin ta yi magana ya ce, "Wai ke wace irin wawuya ce da zaki damu mutane da kira?" Sai ka ce cikin rage sautin murya ta ce, "Tuntuni nake jiran ka a guest house ɗinka, amma na ji ka shiru." Tsaki ya ja tare da katse kiran, yana ji kamar ya kurma ihu. A halin yanzu ji yake ya tsani Sara. Kamar inda ya saba, idan damuwa ta yi masa yawa, wine ɗin da yake sha yake kawar masa da damuwa. Yanzu ma bedroom ɗinsa ya wuce, ya buɗe fridge, ya ɗauko kwalba ɗaya ya tittila a cikinsa, yana riƙe da kwalbar bacci ya ɗauke sa. A ɓangaren Sara kuwa, tunda ta ji shiru bai zo ba, ta gama sadakarwa ba zai zo ɗin ba. Dole ta ja motar ta koma gida. Yau Saturday, an kammala komi da komi na gidan AB. Tun daga bakin gate idan ka doso unguwar sai ka rantse iya shi kaɗai ne gida mafi kyau a yankin. Duk da babu wani yawaitan gine-gine a unguwar, unguwar ta kasance shiru, babu hayaniya. Komi na cikin gidan ba na Najeriya aka siye shi ba. Hatta bedsheet da su labulai. Dadi shi ya kiɗan sai ya rawarsa. Biki sauran sati 2. AB na zaune a saman kujera a falonsa da ke nan gidan su Momi. Yanzu ne ma yake jin daɗin tafiyar da Dadi ya ce za su yi zuwa honeymoon. Ai kuwa wannan babbar dama ya samu da zai ci karensa babu babbaka. AB ya sheƙe da dariya tare da faɗi a fili, "Sai yau na ƙara samar wa kaina mafita." Ya ɗauki wayarsa ya danna namban Sara. Ta ɗaga jikinta na rawa. Ya ce su haɗu a guest house ɗinsa. Tun kafin ya isa har ta riga shi. Har yanzu bai koma aikin kamfani ba. Haka ma Dadi bai matsa masa akan zuwa kamfani ɗin ba. Sai yake da riga mai ado mai gajeren hannu Gucci. Haka ma wandon gajere ne ya ɗan rufe masa gwiwar ƙafarsa. Ya fito compound yana wani irin taku. Direba da masu gadi da masu ba flowers ruwa suka dinga gaishe shi, amma ɗaga musu hannu kawai da earpiece a kunnensa. Ya shiga mota ya fice a gidan. Tunda ya fara nisa yake ta mammatsa ƙafafuwansa, wani irin feelings yake ji. Allah Allah yake isa ya haɗu da Sara. Tun kafin ya iso ya kira ta akan ta buɗe masa gate. Lokacin da ya iso anguwar ta riga ta buɗe masa gate ɗin, ya shigo da motarsa. Kai tsaye ya parking a parking space. Cikin sauri ya fito ya je ya rufe gate ɗin sannan ya shiga ciki. Tun daga bakin ƙofa ya fara kunce igiyar wandonsa sannan ya ƙarasa ciki. Tana jin shigowarsa ta je da gudu ta rungume sa. Juyar da ita yayi baya yana danna mata Hajiya babbansa a mazaunanta. Ce masa take, "Mu je ka zauna." AB idonsa sun ƙanƙance, na cool voice ya ce, "Ba na buƙata." Ya kamo hannunta duka biyu tare da turawa cikin wandonsa. Ita kanta ta san me yake nufi. Cikin wani irin salo ta fito da Hajiya babban nasa tana sarrafa ta. Hannunsa ya tura cikin rigarta yana sarrafa na shanunta kamar zai ɓalla kan maman. Sai numfarfashi take saukewa yayin da ya ɗaga ta ya zauna a saman kujera ya ɗaura ta a samansa tana fuskantarsa. Tunda ta saka Hajiya babbarsa a cikin gidan daɗinta ya wani sauke numfashi mai cike da farin ciki. Sosai ya dinga haƙarta yana sake matse ta a jikinsa. Daga ƙarshe ya miƙar da ita tsaye ci gaba da tura mata Hajiya babbarsa a cikin daɗinta. Suna cikin wannan yanayin wayarsa ta yi ringing, kasancewa ya ajiye ta a saman kujera. Ko kallon inda wayar take bai yi ba, duk da yana jin ƙaran kiran na shigowa. Sai can da ya matsar da ita ya wuce toilet ɗin ya yi wanka ya fito. A nan ya saka kayansa tare da duba wanda ya kira shi. Namban Sadiq ya gani. Ya wani juyar da kansa gefe, a fili ya ce, "Lafiya?" Zama ya a one seater kafin ya kira namban Sadiq. Ringing ɗaya ya ɗauka tare da cewa, "Abokina, ina ka shiga?" AB ya ce, "Kaga, kiran me kake min? Har ga Allah yanzu haushinka nake ji tunda ka shiga fannin su Mommy." Sadiq ya yi murmushi tare da cewa, "Wato AB ba za ka gane gata aka yi maka ba sai nan gaba, har ni sai ka yi wa godiya. Ina jin ka." AB ya faɗi a taƙaice. "Dama invitation card ne suka zama ready, ina son zuwa gidanku sai mu je mu rarraba a abokai." AB ya zaro idanu tare da, "Kai, sai dai ka je kai kaɗai." "Ai billahi lazi babu inda zani, kar ma ka sake kira na akan wannan magana." AB ya katse kiran. Sara ce ta fito daga wanka tana ɗaure da towel, ta ƙaraso gurinsa cikin yauƙi ta wani zauna kusa da shi. A halin yanzu ransa a ɓace yake. Sarai ta san halinsa, yana iya mata wulaƙanci. Kafin ta miƙe ya ture ta game da watsa mata kuɗaɗe ya fice. Sosai take mamakin halin miskilanci da jiji da kai irin na AB. To me yasa ta kasa rabuwa da shi? Tana zaune take wannan tunanin. Wata zuciyarta ta ce mata, "Kar ki manta shine komi naki ke da ƙawarki. Akwai sa da sakin Bakin aljihu, sai dai matsalarsa idan baka jure ba, ba za ka iya zama da shi ba. Yana fita ya buɗe gate ya shiga motar ya bar gida. A restaurant ya tsaya ya take away kafin ya shiga gida. Ƙarfe 7 ya isa part ɗinsa. Tunowa da bai yi sallah azahar da la'asar da magariba ba, sannan kuma ga isha'i ta karatu. Ya sa abincin da ya siya a gaba, yana zaune saman kujera ya zuba tagumi. Babbar damuwarsa ta ina zai fara jero waɗannan sallolin. Hankali a tashe ce, ai daga yau zan fara ramawa da bibbiyu. Daga ƙarshe dai isha'i yayi a nan ɗakinsa, sannan ya fara cin abinci hankali kwance. Bayan ya gama ya ɗauko juice ɗin Fanta ya kora, ya kunna TV. Har yanzu Sadiq yake kiransa ya ƙi ɗaga, sai tsaki yake ja, sai ga kiran Daddy ya shigo. Kamar wanda ya tashi daga bacci ya amsa. Daddy ya ce, "Lafiya Sadiq ya kira ka baka yi picking call ba?" Ya yamutsa fuska tare da cewa, "Daddy, bacci ne ya ɗauke ni." Kai tsaye Daddy ya ce, "Ƙarfe 9:15 fa." AB ya shiru. Daddy ya ce, "Dama akan maganar ɗinkunan ku ne, na ce ya yi maka magana ka zaɓi irin kayan da kake so." To kawai AB ya ce. Daddy ya katse kira. Sai ga kiran Sadiq kuma. Irin muryar da ya yi wa Daddy haka yi wa Sadiq ɗin. Sadiq bai kawo komi a ransa bai ce, "Ya mutumi na, gobe za mu je mu zaɓi kayan." AB ya ce, "Kar ka damu, Allah ya kai mu." Sosai Sadiq ya ji daɗin amsar da AB ya basa. Ƙauye. Gida gida Habiba take shiga tana gaya musu aurenta ya kusa. Garin 'yan gayu za a kai ta. Idan ta ga mai aure ta ci ta gudu, idan an zo gidansu ta ce ranar ɗaurin aurenta za ta biya kafin su wuce garin 'yan gayu. Tafiya take tana 'yar waƙarta. Inna ta aike ta siyo manja. Ta zo wuciya ta ga mai siyar da rake yana shan rake yana ca, "A siya rake mai zaƙi da garɗi da zuma." Habiba ta ja ta tsaya gurinsa ta ce, "Ke me?" Mai rake ya tambaye ta. Sai da ta ɗan murguɗa masa baki kafin ta ce, "Bahin rake za ka bani." Mai rake ya ce, "Akan wanda dalili?" Habiba ta ce, "Dalilin na kusan zama amarya, kuma birni za a kai ni gidan 'yan gayu wallahi." Ta magana tana masa fari da idanu. Mai rake ce, "Au haba, ki rantse." Ta yi tsalle ta ce, "Ya san kuwa." Mai rake ce, "Ai ko zan je ɗaurin aure, na san dai za a dafa hinkafar 'yan gayu." Suka kwashe da dariya ita da mai rake. Ta ɗauki sanda ɗaya tana tafiya ta ce, "Ka dinga ƙirga kwanaki." Cikin ɗaga murya mai rake ce, "Sauran kwana nawa?" Ta zabga sauri ta ce, "Bari na tambayo innata, zan da in gaya maka."
Tunda Habiba ta shiga gida bata fito ba saboda ta je da murnarta ta ce, "Inna, yaushe ne ɗaurin aure na?" Inna ta zabga mata mari ta ce, "Ban sani ba don ubanki." Ta bar gurin tana kuka. Inna ta ce, "Ina aiken da na yi miki?" Zara idanu ta ta fara inda inda saboda ita kanta bata san kuɗin ya faɗi ba sai yanzu da inna ta tambaye ta. Tunowa ta da tsayuwarta gurin mai rake. Da gudunta ta miƙe ta ce, "Inna, zan je in dubo." Inna ta kwaɓe mata baki tare cewa, "A ina za ki ga kuɗin bayan hanya ce ta mutane ba mutum ɗaya ba?" Kafin inna ta ƙarasa magana ta fice da gudu. Abuja. Wani irin sheƙewa da dariya Sara ta yi tana rungume a jikin Sadiq suna kwance a saman bed, ita kuma tana kwance a jikinsa. Tsirara suke babu komai a jikinsa yayin da hannunsa yake kan na shanunta yana sarrafa su. "Mai Sara, ina son ki ɓoye wannan sirrin, kar ki taɓa nuna wa AB mun san juna, amma yanzu ina son ki gaya min da ni da AB wa ya fi iya romance?" Da sauri ta kamo Hajiya Babbarsa tare da fara sarrafa ta a hankali tana ɗan mammatsawa kafin ta ce, "Gaskiya my man, wannan abin naka ya fi na kowa daɗi. Duk lokacin da muka kasance tare sai in ji kamar kar mu rabu. Gashi kai baka min tsawa." Ta yi magana tana kai bakinta kan Hajiya Babban nasa. Ɗago mazaunansa sama yake yana irin nishi. Cikin sauri ya tura yatsa cikin gidan daɗinta ya fara sarrafa shi ta inda ya san zai zaburar da ita. Tana yi tana ƙanƙame shi, wani irin nishaɗi yake ji saboda dukkansu suna buƙatar junansu. Da sauri ya janyo ta suka ɗago daga zaune a saman bed ɗin. Ya daidaita Hajiya Babbarsa a gidan daɗinta. Ya fara sarrafa mata shi, ai da sauri ta cafke ta tura tana sauke numfashi sama-sama. Zama ya gagare su sai da ta kai ga kwanciya, aiko sun mori juna. Wayar ta ce ta yi ringing, ta ɗan miƙa hannu ta ɗauko wayar. Muryar ta a sanye ta ce, "Hello, please gani a guest house ɗina, ki zo yanzu." Zara idanu ta yi tare da dukan Sadiq da yake kaiwa da komowa. Ta dafa ƙirji kafin ta ce, "Okay, bacci nake amma yanzu na tashi. I'm coming." Tun kafin ya katse kiran ta katse. Sadiq ya buɗe idanu ya ce, "Me ke faruwa?" Tana ƙoƙarin matsar da shi a kanta ta ce, "AB ne yake kira na." Sadiq ya sake ƙanƙame ta ya ce, "Ni fa yanzu wannan abin yake min daɗi. I swear ba zan tashi yanzu ba." Aiko ya ci gaba da cakkarta yana sabon nishi. Ita kam a halin yanzu ta daina taimaka masa da aikin komai saboda hankalinta a tashe yake. Ba za ta iya rabuwa da AB ba saboda ya fi Sadiq sakin hannu. Duk da shi ma Sadiq ɗin yana sakar mata daidai gwargwado, sai dai shi AB a rana yakan kashe mata 500K ba damuwarsa ba ne. Shi kuwa Sadiq idan ta samu ne ta samu 50 ko 70 to ta auna arziki.
Dukansu biyun ba ta son rabuwa da su saboda suna mata amfani sosai. Shi kwa Sadiq har yanzu bai daina haƙarta ba. Ta so ture shi amma abin ya gagara, ta san halin Abi da mugun zuciya. Yana iya wulaƙanta ta akan ɓata masa lokacin da ta yi. Idanunta sun sauya, ta ce, "Please my man, idan na je na dawo komai zan maka wanda ya fi na yanzu." Sai sannan ya murgina ta tashi da gudu ta shige toilet ɗin ɗakin nasa. Cikin sauri ta gyara jikinta ta fito, ta mayar da kayan da ta cire tunda ba su yi komi ba. Ko sallama ba ta yi masa ba ta fice a gidan nasa a guje da motarta kamar za ta tashi sama. Gudu take sosai tana ce Allah ya sa AB bai fushi ya koma gida ba. Ko da ta isa bakin gate ɗin, murmushi ta yi saboda ganin gate ɗin a wangale, ta kutsa hancin motar ciki. Bayan ta yi parking ta fito ta rufe gate ɗin sannan ta ƙarasa ciki. Baya falo ta wuce bedroom ɗinsa, yana kwance shame-shame a saman bed ya ware ƙafafuwan shi, hannunsa na saman Hajiya babbar sai yana riƙe da ita gam. A hankali ta kai hannunta za ta ƙwace, ya ware idanunsa tare da ɗaura su a kanta, cikin kakkausar murya ce, "Get out." Dafa ƙirji ta ce, "Ni fa yanzu na shigo." Ya tashi da wani ce, "Ke ɗin fa, ko gidan na ubanki ne?" Girgiza kai ta yi, idanunta suka ciko da hawaye, ta yi saurin kawar da kanta tare da cewa, "Please ka yi haƙuri." Wata uwa harara ya watsa mata game da miƙewa yayo kanta da gudu ta fice, bai bari ta ɗauki motar ta ba. Lokaci ɗaya jijiyoyin hannayensa suka wani murɗe a ƙirjinsa ya buɗe, kana ganin sa ka san yana cikin yanayi na ɓacin rai. Tunda take bata taɓa kawo tunanin rabuwa da Sadiq ba sai yau. Gudu take tana cewa na shiga uku idan har AB ya juya min baya. Tabbas dole in ɗauki hukunci da hannuna. Ba zan jure rashin AB ba amma zan iya jure rashin Sadiq. Duk ni na jawa kaina duk wannan abin da yake faruwa. Tana magana tana cin uban gudu, har yanzu gani take ya biyo ta ne. Gashin dokinta da ta ɗaura a saman gashin kanta har ya faɗa hanya bata sani ba, sai da ta kawo bakin babban titi kafin ta nemi gurin hutawa. Ta ji kanta fayau, ta shafa ta ji wayan babu komi. Zaro idanu ta yi tare da riƙe baki, a fili ta ce, "Wannan gashin da na siye shi 50K shine ya bar kaina, gashi na mance da handbag ɗina da wayata." Tunani ta fara yi, Allah ya sa kar Sadiq ya kira ta a samu wata lukutar masifa. Ta daɗe a gurin a zaune tana mayar da numfashi, gashi daga inda take zuwa.